Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan shahararriyar tashar ta mai inganci mai albarka, wato Dace TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar tamu wacce ta shahara cikin wajen zaƙulo muku labarai, musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, haka zalika abin ban mamaki. To yau ma dai tashar Kada Ku Shafa'a tana ɗauke da labari akan shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Adam Zango. Adam Zango mun binciko hotunansa daban-daban wanda ya ɗaɗɗauka da 'yan mata daban-daban, yayin da muke ganin ko asirinsa ne yake shirin tonuwa dangane da raɗe-raɗin da ake yi a masana'antar ta Kannywood. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin ayyukan namu masu inganci. Haƙiƙanin gaskiya mun yi bincike kuma mun yi dogon nazari wajen gano cewa Adam A. Zango raɗe-raɗin da ake a kansa yana nema ya tabbata a dangane da 'yan matan masana'antar Kannywood da wasu mutane masoyansa da kuma na cikin masana'antar Kannywood suke zargin kamar cewa duk wata yarinya da za ta taso a cikin masana'antar Kannywood, in dai mai kyau ce, sai Adam A. Zango ya yi soyayya da ita kuma ta kai ga ya aure ta. Wanda wasu daga waje suke ganin cewa ai Adam A. Zango ya zama ma halinsa ne auri saki. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, soyayya ce kawai, wanda shi ya kasance dama tun asali shi ɗan soyayya ne. Babu shakka Adam A. Zango nazarin mu ya gano cewa mu kanmu Adam A. Zango mutum ne wanda idan ya ga abu yana so yake iya ba da rayuwarsa ma a kansa. Yasa Adam A. Zango baya ƙasa a gwiwa duk wani motsi idan ya gani na mace ko kuma wata wacce ta kasance mai kyau ce a cikin ma matan, za ka ga cewa to ta kasance yarinyarsa ko kuma budurwar shi. Duba da cewa shi mutum ne wanda yake gaye kuma saurayi, wanda kuma masana'antar Kannywood take ji da shi, wanda yake ya iya wanka. Wanda su kansu 'yan matan Kannywood ɗin, wato 'yan matan masana'antar Kannywood ɗin, suke kware mai. Kai ba ma ga 'yan matan cikin masana'antar Kannywood ba, har 'yan matan wajen gari waɗanda ba su shafi fina-finai ba, wato waɗanda ba su shafi masana'antar Kannywood ɗin ba, waɗanda ba su shafi cewa su ma 'yan fim ba ne, waɗanda suke ma'abota kallon fim ne, waɗanda suke kallon Adam A. Zango ɗin ko kuma ma dai suke jin labarinsa. Za ka ga cewa yarinya daga jin sunansa za ka ga cewa ta kware mai, ta ce tana son sa. Babu shakka za mu iya kiran Adam A. Zango a cikin masana'antar Kannywood mai farin jinin mata, domin kuwa babu jarumin da zai ce ya bugi ƙirji wai yau shi ya kai Adam A. Zango soyayya a cikin masana'antar Kannywood ɗin, ko kuma ya ce ya kai Adam A. Zango yara mata waɗanda suke yaransa ne, waɗanda suke ta sanadin suka samu ɗaukaka. Babu shakka Adamu Zango yana da ƙoƙari wajen cewa ya tallafa wa na ƙasa domin ganin cewa ya samu ɗaukaka, musamman ma kuwa matan. To amma mutane da dama suna cewa wai ai ba wai don Allah yake wannan al'amari ba, sai dai mu babu ruwanmu da nan ɓangaren, abin da muka gani zahiri da ainin ainin da shi za mu inkari da shi, kuma za mu tabbatar da cewa haka ɗin ne ko ba haka ba. Don haka mu ba mu binciko wannan ba, tunda duk abin da kake yi a zuciyarka kake ƙullace shi, ba za ka fito fili ka faɗa ba. Don haka ba mu da ilimin shiga zuciyar Adamu Zango, ballantana har mu gano cewa don Allah yake musu ko ba don Allah ba. Duba da yanayi ya daɗa nuna mana cewa Adam A. Zango idan dai har ka ga ya ga mace bai tanka mata ba, to babu shakka ya ga kamar tasu ba ta zo ɗaya ba, domin shi mutum ne wanda yake duk da yana soyayya kuma yana son 'yan matan, mutum ne wanda yake baya so a raina mai wayo. Baya raini kuma baya so a raina shi, haka zalika shi yasa baya kula 'yan mata barkatai. Wato idan ma zai kula, yakan nemi wacce yake ganin ta dace da ajinsa kuma da ra'ayinsa. Duba da cewa shi celebrity ne, to amma ba zai juri raini ba, sabida wannan rainin ne zai iya jawowa mutane da dama su ga ajinsa ya sauko ƙasa, shi kuma wannan al'amari baya son shi. Kuma muna ƙara duba da cewa idan dai har Adam A. Zango zai yi soyayya, babu shakka to idan ka bibiya ka bibiyi al'amarin da ya raba su da yarinya, to za ka gane cewa yarinyar ce ma ba ta da gaskiya. To amma mutane ba su fahimci haka ba akan Adamu Zangon, suke fitowa suna inkari kan cewa baya iya riƙe mata, kuma ya cika son ya ga mace ya furta mata yana son ta, ko da kuwa wacce take ta kasance ta kusa da shi ce. To amma yawancin mutane ba su gane haka ba. Kuma ni yanzu haka na san waɗanda suke Na kusa da shi ne matan, amma za ka ga cewar ba ruwan shi da su, ba wai soyayya suke ba, sai dai sun kasance yara ne gare shi, wato a matsayin ƙarƙashin kamfaninsa suke aiki, ba wai sun kasance waɗanda yake soyayya da su ba. To wannan dai sirrin dama muka ga ya dace mu binciko muku shi a dangane da Adamu Zangon, duba da cewa idan ka kalli waɗannan hotunan da suke sassanjawa, za ka tabbatar da cewa Adamu Zangon mutum ne mai 'yan mata da yawa, mutum ne kuma wanda ya yi soyayya da yawa. Kuma a cikin waɗannan hotuna babu ɗaya wanda za ka gani ba tare da shauƙin soyayya a jikin Adamu Zangon ba, ko kuma ita wacce aka yi hoton da ita. Kuma a cikin wannan hotuna babu ƙage ko kuma wai sharri dangane da cewa Adamu Zango ya yi soyayya da su. Kuma kar ka sa a zuciyarka wannan kokwanto, haƙiƙa dukansu Adamu Zango ya yi soyayya da su. Har ma da ake ganin cewa a masana'antar Kannywood ɗin mutane sun fara kiran shi da cewa mai ƙashin farin jini, wanda idan dai har kika biyo ta hannun Adamu Zango to fa za ki samu ɗaukaka. Idan dai har Adamu Zango ya ce yana son ki, to kin ga ma gama samun ɗaukaka. Shi yasa yawancin matan suke zuwa ma suna cewa suna son Adamu Zangon domin suna son ɗaukaka kuma suna son shi. To wannan dalilin ya daɗa jawowa Adamu Zango ya kasance shi nasu ne su kaɗai, su ma don haka ya sa suke maƙale mai. To wannan abu da muka kawo muku muna fatan ya nishaɗantar da ku kuma ya sa kun ji daɗi a ranku, da kuma irin amsoshin da kuka daɗe kuna ɗauke da su a ranku a dangane da jarumin Adamu Zango, dangane da soyayyar da yake ga 'yan mata, ga irin raɗe-raɗin da ake na gari. To yau dai Dace TV ta dace ta samo muku wannan labari domin ganin cewa kun cire wannan shakku a zuciyarku. To amma dai muna jiran ra'ayoyinku ta comment da kuma liking, domin wannan ne kaɗai yake iya ƙara mana ƙarfin gwiwa don ganin cewa ana sauraron mu, ana kuma fahimtuwa da irin abubuwan da muke kawowa na yau da kullum. Ku ci gaba da kasancewa da Dace TV, ita kaɗai ce tasha ɗaya tilo ƙwalli wacce za ta dage kuma ta dage don wajen kawo muku labarai waɗanda suke na cikin masana'antar Kannywood, da haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarai waɗanda za su ƙayatar da ku, za su sa ku farin ciki kuma za su warware muku shakkunku. Mun gode.